A wayarsa ta ƙarshe ya ji tana da masa magana idan an ɗaura aure, tun da azumi ya zo sauran kwana 8, a bari sai bayan sallah a yi tariya. Shi kuma a ransa so yake da an ɗaura ta tare a gidanta, ya gaji da wannan wahalan da yake ji. Tunda suka rabu da ita ya kasa iya haɗa ta da wata mace. Yana tsananin buƙatar mace amma ba zai iya mu'amala da wata mace ba tunda ta ɗanɗana masa zumarta, ita kaɗai yake da burin kasancewa da ita. Kiranta yake so, yana tsoron tijararta. Tunda aka saka biki ba ta da aiki sai masifa, shi kuma ba zai jure kowace kalma da ta wuce ya haƙura ba. Ranar ɗaurin aure da wuri Baffa mai martaba ya kira sa ya ce su tafi, ya sa direba ya tafi da motan kayan lefe, ita amarya da ita za a taho ko kuma a can za a barta. Ba tare da tunanin komai ce tare za a taho da ita. Gobe idan an yi dina, yau da daddare mu ma yanzu za mu taho. Yana gama wayar abokan aikinsa da wasu cikin abokanansa suna zuwa MG ya kira su ya ce su fito su tafi. Ya ɗaura agogo ya fito suna masa tsiya, shi kam yau jinsa wani daban yake, shi ma Allah ya nufa za a sanya masa lalle zai angwance. Tunda suka taho murmushi kawai yake. Auwal da Musa Garba da Aliyu da Jafar suna ta masa tsiya. Dariya ya ƙara ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, da kun san irin farin cikin da nake ciki yau da ba haka ba. Wato baya da misali irin farin cikin da nake ciki. Kawai tuna cewa sauran awanni ƙalilan burina ya cika a duniya sai na ji kamar zan haukace saboda farin ciki. Wallahi idan Allah ya cika min wannan burin zan yi azumi guda 7 domin sa don gode masa. Zan fara daga gobe insha Allahu zuwa jajiberin Ramadan. My friends, ina son Zuhura da yawa. Da na ɗauka so ƙarya ne kuma so shirme ne, sai da ya sarƙafa zuciyata na gaskata tabbas so gaskiya ne kuma aji aji ne tsaf, idan ya yi maka kamun hujja zai kai ka lahira babu shiri. Ƙarfe 12:30 jirgin su ya sauka a Borno. Alhaji Alim ya turo direba ya zo ya ɗauke su. Kai tsaye masallacin Juma'a suka wuce inda dubbannin jama'ar bana da Alhaji Alim da na MJ suka taru don ɗaura wannan auren. Bayan sallar Juma'a aka ɗaura aure. Wayyo murna gurin MJ. Bai san sanda hawaye ya zubo masa ba, yana furta alhamdulillahi ya Rabbi, alhamdulillahi ya Allah. Sai da Malam Gwani ya taɓa shi sannan ya dawo hayyacin shi. Ya runguma malamin nasa, hawaye suka yawaita, cikin sanyin murya ce, da gaske an ɗaura malam? Shikenan ta halatta gare ni, matata ce ta sunna? Murmushi Malam Gwani da Alhaji Alim suka yi. Malam Gwani ya bubbuga bayan sai ce, halak Malik Muhsin ta tabbata taka a rubuce a allon Ubangiji. Duk abin da kuka yi lada ne. Ubangiji ya taya ku sauke haƙƙin juna. Kuma Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, zuri'a ɗayyiba insha Allahu. Murmushi ya share hawaye. Ana ta miƙa masa hannu suna gaisa da mutane. Launching ɗin da abokanansa suka shirya masa a nan Borno suka nufa. Aka ci aka sha, ƙarfe 5 suka dawo shi da MG domin gaisa da iyayen amarya. Yana cike da mamakin Zuhura tun da aka ɗaura aure ya tura mata saƙo, bayan saƙon ya kira ta a waya ya kai su 3 bata ɗaga ba. Ko da suka je gidansu ba su samu ganin ta ba. Ummi ce da suka tashi za su tafi ta fahimci akwai abin da yake son faɗa mata amma yana jin kunya. Ta ce tana ciki, Muhsin ba ta da lafiya ne tun jiya, ka shiga ku gaisa. Da farin ciki ya shiga yana buɗe ƙofa, wani sihirtaccen ƙamshi ya cika hancinsa mai sanya kasala. Can ƙasa ya riƙa jiyo sautin karatunta duk da ɗakin da duhu, kasancewa ya fito a haske kuma ta kulle ko'ina. Wayarsa ya ɗauko ya haska ɗakin ya zuba wa Zuhura da ke zaune jikin gado saman sallaya ido, yi ajiyar zuciya ya taka gare ta ya durƙusa ya haska fuskarta, ga mamakinsa kuka take. Ya sa hannu ya share mata ya ce, ina kika saka wayarki? Kafin ya gama magana ya hangi waya a gefenta, ya sake kallonta, ya sanya hannu ya rufe Kur'anin da ta jiƙa da hawaye, ya ajiye, ya ɗago kanta ya sa harshen shi ya lashe hawaye. Wasu suka gangaro haka ya ci gaba da lashewa, wasu suna zubowa har sai da ya ga abin ba mai ƙarewa ba ne. Ya janyo ta ya haɗe ta da jikinsa yana bubbuga bayanta. Ta ci gaba da kukanta. Ya kasa mata furuci, duk tunaninsa me damuwarta da take irin wannan kukan. Cikin sarƙewar harshe ce, yau ranar farin ciki ce a gona. Ko da na yi kuka ba yana nuni da baƙin ciki ba ne, tsantsar farin ciki ne, amma ke ban san dalilin naki ba Zuhura. Kukanta ne ya ƙara ƙarfi, ta fara janyewa a jikinsa. Sai saurin riƙe ta ya ce, meye dalilin kukan? Cikin rawar murya ta ce, wallahi ban sani ba, sai dai kawai raina ya kasa karɓar auren tun ran da aka saka shi har yanzu ban ji na yi na'am da shi ba. Yanzu shikenan an ɗaura da kai? Murmushi ya ce, shi ne kaɗai damuwar? Da shashsheƙa ta daƙa masa kai. Yi ajiyar zuciya ya ce, yau ɗin nan zan mantar da ke duk wani abu da kike ji a ranki.
Na sanya ki cikin rukunin ƙauna, na shayar da ke irin zumar da take da wuyan mantawa. Zuhura, ni ina cikin farin ciki. Iya jin cewa ni ma yau magidanci ne ya ishe ni farin ciki, bare kuma ya zamana tauraruwa ta Allah ya mallaka min. Ki tashi ki fara shiri, yau za mu wuce Kano, daga Kano kuma idan muka kwana 2 za mu tafi Abuja. Da sauri ta kalle shi ta ce, amma na faɗa maka sai bayan sallah zan tafi gidanka. Ni ba riga na shirya komai na aure yanzu ba. Murmushi ya kafe ta da mayin idanunsa. Ni na shirya miki. Bai bari ta yi magana bai ce, ki zama cikin shiri, jirgin mu ƙarfe 7 zai tashi. Ficewa ta miƙe da sauri tana zagaye ɗakin. Badi'a ta shigo ta ce, Ummi ta ce ki je ɗakin ta ana neman ki. Fita ta yi babu musu ta shiga ɗakin Ummi. Ummi ce da ya kaka. Ummi ta ce, ya kaka ki haɗa mata abubuwan da za ta tafi da shi. Mijinta ya ce yau za su tafi. Kuka ta saka Ummi ta ce, haba Ummi, na ga sai bayan sallah muka yi da shi. Duka duka azumi yau sauran kwana 7. Ya za a ce sai na tafi gidansa? Haka babu shiri sai ka ce mara galihu. Murmushi Ummi ta ce, galihun naki kenan Zuhura. Ni na ji daɗin haka, wallahi ban ga uwar da zaki zauna ki min a gida ba. Tunda dai an ɗaura, gwara ki je ki samu ladan azumi a gidanki. Duk abin da ya kamata a yi miki na gyara an miki. Tun a baya, yanzu sai abin da ba a rasa ba. Mijinki miji ne, ki je ki masa biyayya ku zauna lafiya, shine kwanciyar hankali na. Zama ta ta ci gaba da kukanta. Duk bayanin da ya kaka take mata bata fahimci komi ba. Suka saka ta dole ta yi wanka, suka shirya ta cikin shigarsu ta Kanuri. Ƙarfe 7 bayan sallar Magrib Alhaji Alim ya shigo gidan. Tun kafin Magrib ya ce su shirya ta, amma shiru. Da shi da Bakura suka shigo. Bakura ya balbale matan da faɗa. Ya za a yi sun san tafiya ta jirgi ce za su ɓata mutane lokaci. Da kansa suka shiga suka fito da ita daga ɗakin tana kuka tana kiran sunan Ummi. Ita kan Ummi kicin ta shige tana jin sa har sai da suka fita da Umma da Ubaida aka haɗa ta domin su raka ta gidanta. Umma ƙanwar su Bana ce, Ubaida ƙanwar Ummi ce. Su ne suka sanya ta a tsakiya tana kuka tana komi. Suka nufi airport, a can suka tarar da Jafar wanda zai jagoranci tafiya. 7 daidai jirgin su ya ɗaga zuwa Kano. Sun iske motoci da za su ɗauke su, suka shiga aka wuce da su wata babbar anguwa. A nan gidan MJ na Kano yake. Anguwa ce ta manyan mutane sosai. Suka yi hon, sojan da yake bakin aiki ya buɗe musu. Suka shiga suka yi fakin suka fito. Sanyin da ke haraban gidan ma daban ne. Sanyi ne mai daɗi da ƙamshin furanni. Ciki suka shiga, Jafar ya yi musu jagora da nuna musu ko'ina har suka shiga ɗakunan bacci. Suka aje amarya a gadonta suka fito suka nufi nasu masaukin. Gidan flat ne sai dai ya ƙawata ainun. Ɓangare biyu ne da gida ƙarami da babba. A babban aka sauke amarya, ƙaramin kuma su Umma suka sauka a ciki. Babu jimawa Sheikh MJ ya shigo ya yi fakin. Ya jima a cikin mota yana tunanin ta inda zai fara. Ganin wannan tunanin ba zai kai shi ba ya sanya shi fitowa ya ɗauki ɗaya daga cikin ledojin da ya shigo da su ya nufi sashen baƙi da suka sauka suka gaisa, ya musu godiya tare da ajiye musu ledar. Sannan ya ce idan suna buƙatar wani abu akwai ma'aikata a gidan. Godiya suka yi masa suna jinjina karamcinsa. Ya fita ya ɗauki sauran ledan ya nufi sashen su cike da fargaba da faɗuwar gaba. Tunaninsa irin tarbar da Zuhura za ta yi masa a wannan daren mai cike da tarihi a rayuwarsu. Ko ma dai me zai faru, yana burin ya buɗe zuciyarta yau ɗin nan da salama yadda za ta mallaka masa zuciyarta. Ya jima a falon yana karanto duk wata addu'a ta neman tsari da kuma yardan Ubangiji, sannan ya murɗa handle ɗin door ɗin ya shiga. Da sallama ta sauke ajiyar zuciya, ya tako a hankali ya iso gare ta, ya zauna tare da shaƙan wani mayen ƙamshi da yake ɗauke da kasala. Ya ja ajiyar zuciya, ya kai hannunsa da ke rawa ya ɗaga mata mayafi yana furta bismillah. A hankali ya sauke idonsa a kanta ya ja wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya ce, alhamdulillah, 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 na samu zaɓin raina. Kyawawan yatsunta ta sa ta goge idonta, ya riƙe hannun ya ɗago daidai fuskarsa ya kissing nasa. Har yanzu kanta a ƙasa ke sa hannu ya ɗago fuskarta, har yanzu hawaye take, idanunta a lumshe. Ya murmushi tare da ɗaura lips ɗinsa saman nata da suka saki ajiyar zuciya tare. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ta buɗe idanunta ta sauke akan kyakkyawar fuskarsa da take cike da walwala. Shi ma ya buɗe idanunsa a hankali suka shiga cikin nata. A natse ya haɗe ta da jikinsa yana shaƙar ƙamshinta. Kasala na ƙaruwa. A sanye ce, meye next Zuhura? A mugun matse nake. Da sauri ta janye ta ce, na shiga uku, wallahi abin da nake tsoro kenan. Murmushi ya ce, ki daina tsoro, babu abin da zai faru, tashi mu nafila mu gode wa Allah, wannan ranar ta musamman ce. Bata masa jayayya ba suka yi alwala, ya ja su raka'a huɗu suka yi suka zauna, ya riƙa kwararo musu addu'a. Bayan ya gama ya kama kanta ya mata addu'a, Ya miƙe ya cire babbar rigarsa ya rataye a jikin rack na wardrobe. Ya fita, bai jima ba ya dawo da plate da cups ya ajiye, ya zauna ya baje naman kaza da tsire. Ya san tana son tsire, amma ga mamakinsa ta ƙi zagewa ta ci na kirki. Madaran ma ta ɗan sha, suka yi brush, ta yi wanka ta fito. Tana fitowa ta sanya kayan bacci, ta zura ƙaton hijabi ta kwanta.